Adawiyya, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim.
Ina shiga kicin ɗin sai ga Yaya Almu ya dawo cikin kicin ɗin ya biyo ni. Na kalle shi cikin murmushi na yi mishi sannu da zuwa, ya kalle ni cikin wani murmushin mai gamsarwa. Ya ce min ran uwar gida ya daɗe. Na ɗaga ido na kalle shi kamar in yi mishi wata magana in gaya mishi ba na son sunan. Sai kuma na fasa na sunkuyar da kaina kawai da nufin in kama aikina. Sai na ji ya matso kusa da ni sosai yana faɗin ke uwar gida ce Rabi. Duk da matsalar da muke da ita kuma zuciyata tana raya min cewar ke ce uwar iyalina. Musamman ma da yake a 'yan kwanakin nan ina mafarkin kin haifar min 'ya mace. Na yi murmushi saboda jin daɗin kalaman nashi. Na jawo kayayyakin da na haɗa zan soma aikina, sai ya ce min me za ki shirya mana yanzu kuma? Na ce mishi abinci mai daɗi. Juyowar da na yi na hango Lailatu tana leƙo mu ta matsin ƙofarta, ya sa na ce wa Yaya Almu je ka wurin amarya in na gama zan zo in same ku. Bai yi musu ba ya juya ya tafi. Na kama aikin abincin cikin zuciyata a ƙuntace saboda ba wartsakewa ne daga zafin kishin da ke ci na ba. Ga shi kuma na gane ita Lailatu ba ta shigo gidan da niyyar yarda da tayin zaman lafiyar da ni da Yaya Almu muke gabatar mata ba. Idonta da hankalinta gaba ɗaya a kanmu yake, mu'amalata da mijina take sa ma ido. Duk da cewar shekaran jiya ne kawai ta shigo gidan, wannan in ta yi kwanaki yaya za a kwashe da ita? Wannan ita ce tambayar da ta zo cikin zuciyata. Gani kawai ne na gama girkin amma ban san yadda aka yi na haɗa komai ba, saboda tsananin tunanin da na samu kaina a ciki har na kammala na shirya komai kan tire na ɗauko na nufi falon Yaya Almu. Ban san da wani a ciki ba, don haka ban wani tsaya yin doguwar sallama ba na tura kaina cikin falon. Jikin shi na same ta tana yi mishi wasu abubuwan da na yi maza na kawar da kaina daga gare su. Na je na ajiye masa abincin duk da ba yunwa nake ji ba na zauna muka ci tare, don kar in ba su damar da za su gane na samu wata damuwa. Sai da aka gama na tashi na tafi wurina. Da daddare ma na sake shirya tuwon semobita miyar kuka da kuma farfesun bindin saniya. Ina idar da sallar isha'i na yi wanka na hau gadona na kwanta da nufin in yi wadataccen baccin da zan ji daɗi, in samu natsuwa a jikina. Sai dai kuma kash hakan bai yiwu ba. Ina rufe idona da nufin in yi bacci sai in ga Lailatu a jikin shi tana rungumar shi. Irin dai yadda na same ta tana yi mishi. Sai kuma in ji zuciyata tana raya min cewar yanzu haka ma abin da ke faruwa a tsakaninsu kenan. Na yi kuka ranar har na gaji saboda ganin abin da ban taɓa ba. Kan na farko kenan da na ga wata mace tana taɓa Yaya Almu a tsawon rayuwata tare da shi. Na yi matuƙar ƙoƙari na shanye komai, na haɗiye duk wani abin da ya dame ni. Na yi wa Yaya Almu da amaryar shi duk wani abin da ya dace in yi musu na kyautatawa a tsawon kwanaki 7 ɗin da ya a ɗakin nata. Duk da kasancewar kwanakin masu tsanani ne ƙwarai a gare ni. A haka ran nan ya dawo ɗakina bai jira na je ɗakin ba, wurina ya zo ya same ni. Sai dai duk ƙoƙarin da na yi na in nuna mishi ba ni da wata matsala, na kasa sakin jikina da shi sosai. Ya zuba min ido yana kallo na saboda ya gane abin da nake nufi. A hankali cikin natsuwa da murya kuma irin ta rarrashi ya ce min, auren da na yi fa bai canza komai ba tsakanina da ke sai ma ƙarawa da ya yi. Saboda a yanzu babu abin da nake tausayi kamar ki. Ina ji ya ambaci tausayi sai na ji zuciyata tana raya min cewar saboda ya san ya cuce ni. Nan take na kama yi mishi kuka. Na yi kuka irin wanda ban taɓa ba. Na yi kukan da tun yana rarrashi na cikin tausayi har ya gaji ya ture ni ya fita daga ɗakin. Ba zan iya wannan zaman ba, ba zan iya ba. Abin da zuciyata take gaya min kenan. Na miƙa hannu na kira Umma da nufin in gaya mata cewar ta yafe min, ta yi haƙuri ta bar ni in yi abin da na ga zai fi min. Sai na ji muryar Yaya Junaidu yana cewa hello Adawiya yi magana. Mene ne? Ashe lambobin shi na danna ban sani ba. Na yi maza na kashe wayar na maida ita na ajiye. Sai dai kuma kama ruri ta yi shi ne ya sake bugowa. Cikin natsuwa na ce mishi ka yi haƙuri Umma na yi nufin kira. Ya ce da wannan tsohon daren za ki katse mata baccinta? Na ce ai na fasa. Ya ce min to sai da safe. Na ce to, mu kwana lafiya. Na maida ita na ajiye sai dai kuma gari yana wayewa da Yaya Junaidu muka karya a gidan da sunan wai ya zo ganin amarya. Ya yi wa Yaya Almu fatan alkhairi ya kuma yi wa amarya kyauta sannan ya nemi izinin Yaya Almu ya biyo ni har cikin falona.
Nasiha mai yawa ya yi min ya kuma nuna min muhimmancin in yi ƙoƙari ina ɓoye wa Umma damuwata saboda ita ɗin ta riga ta fara girma. Na ce mishi to. Ya sake kallo na cikin natsuwa ya ce min in kina da damuwa rinƙa gaya min zan taimake ki da shawarwarin da za su taimake ki. Na sake ce mishi to. Ya sake kallo na ya sake tambaya ta yanzu menene damuwarki? Na ce mishi ina so in yi nesa da Yaya Almu, ina so in daina ganin shi a kusa da ni. Ya sake zuba min ido cikin natsuwa ya ce min amma kin san mijinki ne, wannan aure da ya yi kuma ba laifi ya yi ba, halal ɗin shi ne. Na ce i. Ya ce to kar ki yawaita tsananta al'amarinki a wajenki. Ki ɗauki komai da sauƙi, zan kuma shirya miki tafiya Umra don ki je ki yi ziyara a Madina. Na ce mishi to. Sati guda bayan nan komai ya kammala na shirye-shiryen tafiyata. Saura tashi kawai. Amma sai Yaya Almu ya ƙeƙasa ƙasa ya ce babu inda za ni. Saboda ba a nemi izinin shi ta hanyar da ta dace ba. Hanyar da aka bi wajen shaida mishin ya fi yi mishi kama da sanarwa, maimakon neman izini. Ina zaune a ɗakina cikin baƙin ciki da takaicin abin da ya yi, na neman ya ƙuntata min tunda sau nawa Yaya Junaidu yana shirya min irin wannan tafiyar. Bai taɓa cewa bai yarda ba sai a wannan lokacin. Wannan neman ƙuntatawa ne kawai, abin da zuciyata ta raya min kenan. Ya shigo ɗakina ya same ni don ranar ma girkina ne. Na ɗaga ido na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi me kake nufi da hana ni tafiyar da kai? Ya ce abin da nake nufi kenan, ki gane zan iya nuƙurƙusa ki.
In sa ki baƙin ciki matuƙar ba ki janye daga matakan da kika ɗauka ba. Na zuba mishi ido ina kallon shi. Sai ya ce min kalle ni da kyau Rabi, don ki ƙara gane ko ni wane iri ne. Na iya yin rarrashi, in yi alheri, in kuma saka mai kyau da mai kyau. Kamar yadda zan iya ƙuntatawa in saka mummuna da mummuna in halin hakan ya kama. Ina yi miki wannan bayanin ne don ina fahimtar da ke ki gane cewar babu abin da zai fi zaman lafiya da baiwa juna haƙƙi daɗi a tsakanina da ke. Na rasa abin da zan ce mishi. Sai kawai na kama yi mishi kuka ina tambayar shi me na yi maka Yaya Almu? Me na yi maka ka tsane ni kake nema sai ka gana min azaba? Me na yi maka da za ka tsare ni a cikin gidanka ka hana ni zuwa inda zan ji sanyi bayan ba so na kake yi ba? Na gama kukana na miƙe na wuce shi zan shiga cikin ɗakina in kwanta. Ya maza ya miƙa hannu ya kamo ni na faɗa jikin shi. Zo ki gaya min abin da na yi miki wanda ya sa kika ce ba na son ki, ina ƙuntata miki. In ina son ki me kike so in yi miki bayan wulaƙancin da kike yi min? Yaushe rabon da ki gyara min shimfiɗa? Ran nan dai dole na yarda muka shirya da Yaya Almu, saboda ya yi rantsuwar ba zai yarda da danne mishi haƙƙin shi da nake yi ba. Ganin mun shirya ya sa na sake roƙar shi ya bar ni in je in yi umra. Ya ce ba yanzu ba, zai shirya min hakan a lokacin da ya ga ya dace. Amma yanzu ga Lailatu baƙuwa, bai kamata in fita daga gidana in bar mata shi ba. Da irin waɗannan kalaman nashi ya kwantar min da hankali. Lailatu ba ta yi kama da amarya budurwa mai gane al'amuran gidan aure a hankali ba. Ko mai ake yi idonta yana kan, duk da haka dai ina iyakacin ƙoƙarina wajen ganin na kawar don kaina don in samu in cika umarnin da Ummata ta bani. Na yi mata girki tsawon watanni 2 wai ta ci amarci. Ran nan da safe na je zan shiga ɗakin Yaya Almu sai na ji ta a ciki tana ce mishi, ni fa na gaji da karɓe min kuɗin cefane da ake yi da sunan wai ana taya ni girki. Daga yau a rinƙa ba ni kuɗina a hannuna ina yin lissafin cefanen. In an kawo sai ta girka in har abin kirkin take son yi maka da gaske. Ba iya yi ba, ba na son kina faɗin irin waɗannan kalmomin a kan Rabi. Lailatu, ran nan na gaya miki ba na son maganar kuɗin cefane ko ni ban saba bayarwa ba. Mafi yawancin lokaci ma ni ba na sanin lokacin da ake kawo abubuwan da ake amfani da su a gidan nan. Na koma da baya na koma wurina na ba su wuri su gama maganganunsu. Sai da ya gama abin da zai yi, ya fito ya zo wurina zai yi min sallama ya miƙo min kuɗi ya ce ku raba ke da Lailatu. Wannan kuma ki bai wa Baba Talatu. Na sa hannu biyu na karɓa na yi mishi godiya na je na bai wa Baba Talatu 10,000 da ya ba ta. Ta yi ta godiya tana sa mishi albarka. Ita kuma Lailatu na je na ce mata amarya ga shi in ji mai gida 50,000 ne. Amma ko a jikinta, na fito abina na dawo na same shi na ce mishi dukansu sun yi godiya. Muka gama maganar da za mu yi. Da zai fita sai na ce mishi zan bai wa amarya girkin ta yau. Tunda ka ga ta yi wajen kwana 40 a gidan nan gara mu ci irin nata girkin kuma mu ji irin ɗanɗanon shi. Bai yi wata magana ba alamar bai so in yi hakan ba. Ni kuwa yana fita sai na ƙwala mata kira amarya ta fito ta zo ta ce min gani.
Sai dai ni fa sunana ba Amarya ba ne. Ta yi maganar tana tsinne da baki. Na ce ni kuma sunan da na yi niyyar kiran ki da shi kenan. Amarya, ki shiga kicin yau ki yi wa mijinki abinci ya ci. Na wuce ta na je ɗakina na yi wanka. Na tsala kwalliya na fito na zauna a inuwa a tsakar gida. Ina kallon mu'amalar ta da kicin ɗin nata. Na kalli Baba Talatu da ke gefena na ce mata ina jin an jima zan buƙaci shan kunun gyaɗa. Ko za ki iya dama min? Ta ce yanzu kuwa uwar ɗakina, ai ba ma sai an jima ba. Da daddare ranar ina ɗakina na ji muryar Yaya Almu yana ƙwala min kira. Na yi maza na amsa na tafi, kwanukan abinci na samu a gaban shi. Ita kuma tana zaune a gefen shi ta sha kwalliya ga baki ya sha jan baki. Ita da kwanukan abincin nata sai sheƙi suke yi. Ina ce mishi ga ni, ya fara faɗa meye sunan wannan abincin da kika kwaɓa yau? Ban ce mishi komai ba sai ta yi maza ta ce mishi ai ni na yi, bai yi daɗi ba ne. To bari in sake shirya maka wani. Ta yi maza ta suri kwanukan ta fita da su ta koma kicin. Ni ma na juya zan koma ɗakina sai ya maza ya kira ni. Me yasa kika ba ta girki ba da izini na ba? Na ce saboda na gaji, na wuce na fita na koma ɗakina. Ban tsaya a falo ba don ganin ya biyo ni. Da me kika gaji? Da abincin da za ki girka min in ci? Me yasa kike nema ki koyi rashin kirki da can shekara nawa kika yi kina yin girkin ke kaɗai? Na yi shiru ya yi ta maganganun shi sai da na ga bai gane zirin da na yi mishi ba. Sai na ce mishi ai na yi ƙoƙari, in ma kai baka gani ba ni na gani. Kwana 40 ina yi muku girki, sanda aka kawo maka ni ai shekaruna ba su kai nata ba. Ni 19 ce a lokacin, ita kuwa an kawo maka ita da 23. Ni a wancan lokacin wa ya rinƙa yi min girkin? Tunda ta iya gyara maka shimfiɗa ai sai ta iya baka abincin da za ka rinƙa ci. Zuba min ido ya yi cikin takaici sannan ya yi wani mummunan tsaki ya fita. Tun daga wannan lokacin kullum ran girkin Lailatu ta rinƙa ɗibi-ɗibi kenan a kicin. Babu abin da za ta girka ya gamsar, ga shi ita kuma faɗin rai ya hana ta ta rinƙa neman taimakona. Kamar yadda na ji mijin nata yana ba ta shawarar rinƙa yi wa Rabi dabara. Kina tambayar ta wasu abubuwa za ta koya miki, ita ba mai ganin ƙyashi ba ce. Ba ta bi shawarar tashi ba, ni ma kuma ban yi karambani na tsoma kaina cikin lamarin ba. Duk abin da ta girka dai ina ƙoƙarin in ci. Don kar a ce ba a ci, matsalar tsakaninta da shi ne, don bai yarda ya ci abin da bai kwanta mishi ba. Na maida ranar girkina lokacin shirya wa Yaya Almu nau'o'in abinci iri-iri, kuma kala-kala, in kuma tsala mishi kwalliya ta burgewa. Ga ni kuma da ɗaukar kwalliyar, ga shi kuma dama ba wasu shekaru masu yawa na baiwa Lailatu ba. Ni ina tsakanin 24 ne zuwa da biyar yayin da ita kuma take da 23. Tazarar tamu ba mai yawa ba ne. In ta ɗauro ma sai a yi ganin girmanta don ni jikina ba mai buɗewa ba ne da sauri. Ita kuwa daga zuwanta har ta fara haɓakewa. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.